Domin biyayya ita ce ma'aunin da ake tantance masoya na gaskiya daga masoya 'yan jabu.
Zaman lafiyar ɗan adam a wannan duniyar shine duk abin da zai so wanda ba Allah bane, ba manzon Allah bane, ya so wannan abin sama-sama, ya so wannan abin sadda-sadda. Domin duk ɗan adam ɗin da ya zurfafa a son wani abin halitta, wannan ɗin yakan janyo mai faɗawa cikin musibu wanda ba su da iyaka. Zurfafa soyayyar abin halitta zai kai ɗan adam ga kafircewa Allah a lokaci mai yawa, zai iya kai ɗan adam ga yin ridda, zai iya kai ɗan adam ga haukacewa, zai iya kai ɗan adam ga zakkewa manya-manyan zunubai. Dukkan wata musiba da take samun ɗa namiji galibi daga zurfafa soyayyar 'ya'ya mata ne, kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa." Ban bar wata fitina a bayana ba wacce take ita ce mafi cutar da maza sama da mata. Duk wanda kaga an kama an ɗaure, da yawa inda zaka bi diddigi zaka ga wannan ɗaurin ya samo asali ne daga mace. Duk wanda zaka ga wata musiba ta faɗa masa a cikin addininsa ko a rayuwarsa ta duniya, inda zaka bincike shi ka bi diddigi sai ya bayyana ma silar abin mace ne, ko dai mace ce ta yaudare shi ya aikata, ko kuma in ba haka ba dalilin ya samu kuɗaɗen da zai rayu da wata mace da yake so ne ya kai shi ga yin wannan saɓon.